Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannun ku da jimirin sake kasancewa da mu a cikin sabon shiri labaranmu a yau. AK Fabio ina ba 'yan Najeriya haƙuri da sannan ya ƙara faɗin babban laifi akan wannan hali da ake cikin tsadar rayuwa. Kafin shiga cikin shirin namu kai tsaye, muna buƙatar in wannan shine karonka na farko, ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun labarin namu da zarar mun ɗora sa ko da yaushe. Shugaban Majalisar Dattawa na Najeriya, Sanata Godswill AK Akpabio, ya buƙaci 'yan Najeriya da su ƙara wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu haƙuri. Sannan ya ƙara da bayyana cewa shugaban ƙasar na yin baƙin ƙoƙari domin gyara ɓarnar da tsohon shugaban CBN Godwin Emefiele ya yi. Ya nuna ƙwarin gwiwarsa kan cewar shugaban ƙasa Muhammad Tinubu zai dawo da tattalin arzikin bisa kan turba madaidaiciya saboda ƙwarewarsa da yake da ita. Shugaban Majalisar Dattawa Godswill ya buƙaci ga dukkan wani ɗan ƙasar Najeriya da ya ƙara wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu haƙuri saboda ina da babban buri a rayuwarsa domin gyara wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Sannan ya ƙara ya nuni da cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya samu wannan arziki ne na tattalin arzikin ƙasa ina ƙoƙarin rushewa, wanda shi kuma yake yin ƙoƙari domin ya ga farfaɗo da shi ya taso da shi ya. Wanda a lokacin da ya samu wannan tattalin arzikin ƙasa kan wannan kujera ina ƙoƙarin rushewa ne, wanda shi yanzu haka yake ƙoƙarin dawowa da shi hanya madaidaiciya. Wanda a yanzu haka yana yin amfani da basirarsa domin ceto shi. Shugaban Majalisar Dattawa ya wannan roƙon ne a cikin filin wasa na Ikot Ekpene wanda yake cikin jihar Akwa Ibom a cikin ƙarshen mako a wata liyafa da aka shirya masa tun bayan zamansa shugaban majalisar. Ya bayyana cewa yana kan bakansa na cewa Emefiele shine babban mai laifi akan wannan tattalin arzikin ƙasa da yake ciki na rashin daɗi. Wanda yanzu haka yana kan nuna ƙwarin gwiwarsa na cewa Tinubu zai dawo da tattalin arzikin ƙasa cikin ikon Allah. Sannan ya haƙiƙance kan cewa gwamnoni guda uku waɗanda suke da muƙami mafi girma a cikin wannan ƙasa, ilimin da suke da shi da kuma ƙwarewarsu zai kawo taimako wajen ceto da wannan ƙasa tamu Najeriya. Sannan ya ƙara da cewa ƙwarewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, tsohon gwamnan Lagos, a matsayin shugaban ƙasa a wannan ƙasa tamu ta yanzu, Kashim Shettima, tsohon gwamnan Borno, a matsayin mataimakin shugaban ƙasa, da shi kansa a matsayin gwamnan Akwa Ibom, za su sa su dawo da wannan ƙasa kan turba madaidaiciya cikin ikon Allah. Allah ya ba su ikon yin hakan, kuma Allah ya cika musu muradunsu na alheri akan wannan ƙasa tamu. Duka duka nan muke zuwa da ƙarshen shirin namu. Idan wannan shine karon ka na farko wanda ta mai albarka, muna so ka danna mana alamar subscribe, kana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen shirye maka da zarar mun ɗora su. Muna godiya da sauraron mu da kuke a koda yaushe.